Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da yau, barkanmu da sake saduwa tare da ku a daidai wannan lokaci. A yau za mu yi maganganu akan wasu abubuwa da suke faruwa a cikin wannan masana'anta, ko mu ce a cikin wannan duniya tamu. Musamman ma idan muka yi waiwaye ga cin kashin da ake yi wa ɗan Najeriya ko kuma cin kashin da ake yi wa talaka. Sai dai a yanzu za mu iya cewa ta je ta dawo, domin asirin mai asiri ya tonu. Wato asirin wasu jigajigai da suke cikin faɗin Najeriya ya tonu. Hakan ne yasa aka yi Allah wadai kuma aka tsitsige su daga kan kujerarsu, inda ma tuba da kuma yafiya, inda har suka zo suna ba da haƙuri daga baya. Wannan kuma a yanzu za mu gaya muku su inda suka ji kunya, inda suka fito duniya suka aibata kansu kuma suka nuna cewa tabbas da gaske sun aikata wannan abu. Sai dai mu ce Allah wadai da wannan abu da suka aikata. Sai dai kafin nan bari mu zagaya ɓangaren talallukanmu. Ina mutanen da suke yawan kiran mu a waya, kamar waɗanda suke so za a buɗe musu harkar YouTube channel, kamar waɗanda suke so za su dinga ɗora sababbin waƙoƙinsu a kan YouTube channel, ko kuma waɗanda suke so za su dinga ɗora sababbin komedinsu a cikin YouTube channel, ko kuma waɗanda suke so za su dinga ɗora wani program ko kuma wani subject wanda suke so duniya ta dinga gani a cikin YouTube channel. Ku sani cewa a yanzu a wannan lokaci mun fara buɗewa. Ga dukkanin mai buƙata zai iya ɗaukar number mu ya kira mu kai tsaye ko kuma ya mana magana ta WhatsApp. Sannan ba mu tsaya a nan ba. Ina waɗanda suke so su siyi wanda aka tara subscribers da yawa a cikin shi, ko kuma waɗanda YouTube ɗinsu ya samu matsala, ko kuma waɗanda YouTube ɗinsu baya gudu gabaki ɗaya, ko kuma waɗanda suke ganin cewa sun fi so su siyi wanda aka tara subscribers kuma aka buɗe shi har ma aka fara biya. Ku sani cewa duk za ku iya ɗaukar wannan namba tamu ku kira mu kai tsaye ko kuma ku bibiye mu ta WhatsApp. Bari ba mu tsaya a nan ba. Ina waɗanda suke so za a yi musu waƙar aure, wato waƙar biki kenan. Za ku iya ɗaukar nambar mu ku tuntuɓe mu. Ga wanda suke so za a yi musu waƙar aure ko kuma waƙa ta wani ɗan siyasa ko kuma wata 'yar siyasa wanda suke so za a waƙe musu shi, ko kuma waɗanda suke so za a yi musu waƙa kamar waƙe wani alhaji ko wata hajiya ko kuma masoyiya ko masoyi, ko kuma waƙa ta wani dai abu ta daban. Za ku iya ɗaukar wannan namba tamu ku kira mu kai tsaye ko kuma ku bibiye mu a WhatsApp. Sannan bugu da ƙari ba mu tsaya a nan ba. Ina waɗanda suke so za a tallata musu hajojinsu, kamar mutanen da suke kasuwanci ko kuma wani abu makamancin haka, kamar waɗanda suke harkar magunguna, ko kuma waɗanda suke so a tallata musu hajarsu, kamar 'yan kasuwa waɗanda suke zaune a guri ɗaya a wata jiha ko a wata ƙasa ko a wata local government ko a wata unguwa, wanda suke so za a tallata musu hajarsu a san inda suke domin a zo a same su ko kuma a kira su kai tsaye ta wayarsu ko kuma su je inda mutum yake. Nan ma dai kai tsaye za ku iya kiran mu ko kuma ku bibiye mu ta WhatsApp. Bari mu dawo ainihin abin da ya ajiye mu, musamman ma ɓangaren abin da yake faruwa a cikin wannan ƙasa tamu, wato taken tambarin namu. Idan baka da kuɗi a cikin Najeriya, to fa tabbas kamar yadda mutane suke faɗa, kare ya fi ka a yanzu. Idan ba ku manta ba, akwai maganganu da suke yawo a yanzu a cikin social media, inda wani bawan Allah da yake karatu a cikin Jigawa State, inda yake karatun digiri, wato a university kenan, a cikin makaranta FUD inda take cikin Najeriya, Jigawa State, Dutse Local Government. A cikin nan wannan makaranta wani bawan Allah ya yi posting da wani foto ko kuma wani rubutu inda yake cewa su mama an ci kuɗin talakawa an ƙoshi, inda wannan magana ta yi wa Aisha Buhari matuƙar ciwo, inda hakan ya sa ta har ta ji haushi ta ce a je a kamo wannan bawan Allah, kuma aka je aka kamo shi, inda aka kamo shi a muzance, a wulaƙance, a tozarce, inda iyayensa da abokansa da 'yan uwansa suka rasa inda za su saka kansu, inda suka fito suka dinga ihu suna kururuwa suna koke-koke, inda suka dinga roƙon gwamnatin Najeriya, wato kamar Aisha Muhammadu Buhari, ta taimaka ta sassautawa wannan bawan Allah domin a sake shi. Tabbas hakan da aka yi kuwa ya yi tasiri, inda wannan baiwa Allah ta nuna cewa hakan fa ba zai yiwu ba. Amma kamar yadda wata majiya take cewa, daga baya ta ga uwar bari, inda ta saki wannan bawan Allah da kuma kyauta mai ɗimbin girma har da karramawa. Idan ba ku manta ba, an yi tirjiya inda aka kai ga cewa tabbas wannan bawan Allah har sai da aka miƙa shi kotu, inda kotu ta miƙa shi firsin kai tsaye ba tare da sauraron rahoto ba.
Inda shi kansa wannan bawan Allah da aka tuhume shi akan rubutun da ya ce shi fa nan fa bai yi ba, domin babu wanda zai iya tirsasa shi ya amsa laifin da bai aikata ba. Kamar wata majiya mai ƙarfi inda take cewa tabbas mai girma Aisha Muhammadu Buhari tabbas ta yi abin da bai dace ba, inda wasu kuma suke cewa tabbas ta yi abin da ya dace, domin tabbas babu wata uwa da za a zage ta ta kasa jura, kuma babu wani ɗa da za a zagi mahaifiyarsa ya juri hakan. Tabbas hakan ya yi mata ciwo sosai, hakan ne isa ta yanke wannan hukunci cikin fushi. Sai dai tabbas wasu kuma suna ganin cewa kamar 'yan adawa, inda suke cewa tabbas hakan da ta yi bai dace ba, kuma ko kaɗan bai kamata a ce ta ɗauki hakan ba, inda magoya bayanta su kansu daga baya suka kawo shawarwari na daban, inda suke cewa tabbas bai kamata ta yanke wannan hukunci ba, domin wannan hukunci da ta yanke, ta yanke shi cikin fushi. Inda a nan fa wasu kuma suka dinga ba ta shawarwari na daban tun daga kan masoyanta har zuwa maƙiyanta, inda suka dinga cewa tabbas ai idan ta yi la'akari da Najeriya, Najeriya ƙasa ce wacce babu doka babu oda, inda Najeriya ba za ta taɓa ci gaba ba in dai ba janye alfarma aka yi ba. Alfarma ce.